Innamal a'malu binniyat, innama sihhatul amali bi sihhatin niyya. In niyya bata inganta ba, aiki ba za ta inganta ba. Shi yasa sharadi ne cikin ibada, dukkanin ibada sharadi ne mutum ya inganta niyyansa, ya yi shi don Allah, a nan ne zai samu lada. Duk ibadan da an aikata shi ba ikhlasi, to wannan sunansa sabo ne, sunansa sharri ne, sunansa shirka ne, sunansa bid'a ne, ba ibada ba, ba a kida yasa cikin ibada. Babu kuma abin da yake bata ibadan bayi kamar riya. Riya nan ko riyawu shirkin ko kuma riyawu ikhlasin. In an ce riyawu shirkin, mutum tun farko ma wannan aikin ya aikata shi ne don mutane su ce mishi ya iya ko kuma yana yi, wannan shine riyawu shirkin. Aikin ma tun farko ya yi shi ne don mutane, wannan shirka ne. Riyawu ikhlasin, aikin ne yana yi, amma kuma sai riya ta zo ta shiga zuciyarsa, ya mayar da aikin nan ba na Allah ba. Amma farkonsa dan Allah ya yi umarni ne, dan neman yardan Allah ne ya fara shi, amma daga baya kuma ya zo ya canja shi, ya bata shi. Wannan shine riyawu ikhlas. Kamar jiyarwa, mutum ne aikin da ya yi dan neman lada a wajen Allah, aiki ne tsakaninsa da Allah, ya zo yana tallatawa, yana cewa na yi sallah kaza kaza, ai ni ƙarfe 2 na tashi, ba zan sake kwantawa ba. Waye tambaye ka? Ma wa ka tashi? Allah da ka yi dan shi ya sani. Ai mu kiyamul laili tun kafin a fara, saura awa ɗaya za mu muna zuwa masallaci muna jira. Ma wa ka yi? Wannan shine at-tasmi. Ai lokacin da muke da shi, mutum ya zo neman taimako, ai mu ba mu iya ba da kadan ba, 50,000, 100,000 muna bayarwa. Ma wa ka bayar? In dan Allah ka yi, Allah ya sani. Ala ya'lamu man khalaqa huwa latiful khabir. Shi ya sani. Azumi, duk azumin nan ai mu ba ya wuce mu. Litinin da Alhamis ne, ayyamul bid ne, sittu Shawwal ne, Tasu'a da Ashura ne, sawmu yawmi Arafa ne, ko kuma ashru Zulhijja ne, bai ya wuce mu. Ai ban masakaci. Ka yi shi tsakaninka da Allah, kada ka tallata shi. Kana tallata shi, ladanka ne kana rusawa. Manzo Allah yana cewa, liyakun li ahadikum khabi'a inda Allah. Ka ɓoye ibadanka kamar yadda kana ɓoye laifinka. Yanzu mutum ya je ya yi sata, ai ba zai fita fili, in ba dai ya samu tabun hankali ba, ba zai fita fili yana fallasa kansa ba. To haka na aikinka na alkhairi, ka ɓoye shi kamar yadda kana ɓoye aikinka na sharri, kuma fiye da ma yadda kana ɓoye aikinka na sharri. Ka yi ibada tsakaninka da Allah, ko iyalinka kar ka bari ta sani, ko yayanka. Manzo Allah cikin dare zai tashi ya je ziyara makabarta, matansa ba su sani ba. Shi yasa mutum ya ce ai aikin haji, haji kamu ba ya wuce mu, shekara 30 ina zuwa aikin haji, shekara 20 ina zuwa aikin haji. Wannan duk ba abun da ya kawo wannan. Umra, ko kuma ni na karantar da kaza, na haddace abu kaza, ina karantarwa kowane sati wurare biyar ko shida. Wa ya sa ka? Wa ya nemi shi daga gare ka? Wannan duk riya ne, wannan duk yana rusa aiki. Shi yasa ya kai bawan Allah, ka nemi kuɓuta daga dukkanin abin da zai gurbata maka niyyanka cikin ibadanka. Duk abin da zai kawo maka cikas, ci baya cikin bautanka, to ka nemi nisantansa. Kada ka ɗauka cewa ibada shine sanin da zaka hau ka samu bukatunka na duniya ko kuma wasu kayan kawa na duniya. Ibada ta fi ƙarfin haka. Ka karantar, ka yi wa'azi don ka samu duniya, don a san ka, don a baka. Wallahi wa'azi ya fi ƙarfin wannan. Alkur'ani ya fi ƙarfin wannan. Takhayyarahum nuqaduhum kulla bari'in wa laysa ala qur'ani muta'akkila. Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Mutum yana neman ɗaukaka cikin ibadansa, ana so a girmama shi, yana so a bashi dukiya, ya zama abdu dinar kenan, ta isa abdu dinar, Allah ya kiyaye mu. Yana neman a girmama shi, yana neman ana maganansa, a ce ya iya, yana so ya ji ana yabonsa ko ina, yana so mutane suna taruwa a wajensa. Wannan duk alama ce ta riya. Fara'aitu nabiyya wa ma huwa ar-rajul, wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Amma ba goge sunansa cikin annabawa ba. Kai kai kawai, abin da an saka kawai kai.
Mutane su yabe ka, su zarge ka, wannan duk ba abin da ya shafe ka. Mutum yana so ya yi bayyana, ya bayyana az-zuhur, yana so ya yi fice akan sa'anninsa, duk cikin sa'anninsa ba kamar sa, yana jin daɗi. To wannan yana rusa ibadansa ne. Allah ya kiyaye mu. Imam Sufyan as-Sauri, an ruwaito daga gare shi yana cewa babu abin da na warkar da shi, babu abin da na magance shi, na warkar da shi wanda ya ban wahala kamar niyyata. Gyara niyya akwai wahala. Mu gyara niyyarmu, kar mu sha wahala, mu je mu tashi hannu banza. Allah ya kiyaye mu. Wani tabi'i, Umar bin Zar, yana tambayan babansa, yana cewa, ya babana, me yasa idan ka yi ma mutane wa'azi suna karban wa'azinka, suna kuka, suna aiki da wa'azinka, idan kuma waninka ne ya yi musu wa'azi suna dariya, suna fara su tashi, ba sa kuka, ba sa karba, me ne sirrin? Sai ya tambaye shi, sai ya ce, ya bunai, laysatin na'ihatu thuqula misla na'ihatil musta'jara. Mutumin da ai mun shirye shi, mutum ne ya rasa mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko dansa, yana kuka, ai daban yake da mutumin da an ɗauke shi haya ta zo tana kuka. Wani ne ya je ya rasu. Da al'ada ne mutum ya rasu a cikin Larabawa ana mishi kuka, jahiliya ce, Musulunci bai yarda ba. To wani wanda ba shi da dangi, ba wanda za su yi mishi kuka idan ya rasu, sai a je a samu a ba wani kuɗi ya zo yana kuka a maimakon kamar shi ne aka yi mishi wannan musiban ko kuma wannan rashin. To wanda yake shi ne da kansa mutuminsa ne ya rasa dansa ne ko kuma jatumansa ne ko babansa ne ko malaminsa yana kuka, daban yake wanda an sa shi an ba shi kuɗi yana kuka. Shi yasa idan mutum ya karantar dan Allah ne, to mutane su karɓa. Amma mutum ya karantar dan a ce ya iya, dan a bashi duniya, to in Allah ya sa ya samu duniyan, alhamdulillah, bai yi 2 ba 2-0 ba. In bai samu ba kuma ya yi 2-0. Allah ya kiyaye mu. Allah madaukakin sarki yana cewa, ka ce musu ni fa mutum kamar ku. Yana cewa manzon Allah, ka ce musu innama ana, ni fa ba komai ba, basharun, mutum ne. Kagan Allah ya san cewa a ƙarshen duniya akwai wasu wanda za su zo su ce manzon Allah ba mutum ba, shi yasa ya ba mu wannan ansan. Idan sun zo sun fada, sai a karanta musu wannan ayan, innama ana basharun. Ai su duk ma kawai suna tufka da walwala ne, suna yi ma jahilai wasa. In ba haka ba, cikin littattafansu manzon Allah mutum ne. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, cikin alburda akwai su, amma kawai dai dan da yake jahilai ba karatu suke yi ba, shi yasa suna abin nan. Innama ana basharun, ni mutum ne. Wannan ma ya wadatar. Sai an kawo taukidi, yake mislukum, kamar ku. Yuha ilayya, sai dai ni kuma ana min wahayi. Yuha ilayya, ana min wahayi. Abinda ake min wahayin shine annama ilahukum ilahun wahid. Ku sani abin bautanku shine Allah guda ɗaya, shi kadai, ku bautata mishi. Duk wanda yake sammani, yake fatan saduwa da ubangijinsa, to ya aikata aiki nagari. Aiki nagari shine aikin da an sha kan sunna da ikhlasi. Idan aikinka ya dace da sunna ba ikhlasi, Allah ba zai karɓa ba. Idan aikinka akwai ikhlasi bai dace da sunna ba, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya kiyaye mu. Yace wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya sa cikin bautan Ubangiji sa kowa. Allahumma anta Allahu alladhi la ilaha illa anta. Allahumma anta Allahu alladhi la ilaha illa anta. Anta al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. اللهم أنزل علينا المطر ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تمنعنا فضلك بسوء ما عندنا. اللهم إنا تبنا إليك، ربنا تبنا إليك. يا رب استغفر لنا ذنوبنا وعافنا. يا رب اغفر لنا ذنوبنا وعافنا واعف عنا وأصلح لنا شأننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله الذي لا إله إلا أنت، أنت نور السماوات والأرض، أنت قيوم السماوات والأرض، أنت ربنا رب كل شيء، أنت آخذ بناصيتنا، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، أنت ربنا رب كل شيء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا مجيب المضطرين. اللهم أنت ربنا ورب كل شيء، عافنا واعف عنا، وزدنا علما نافعا، وارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا، وعافنا واعف عنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لكم.